Gaba da subscribing ɗinmu a Hausa 24 Channel domin nishaɗantar da ku a koda yaushe.
Assalamu alaikum. Daga Hausa 24 Channel, har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna So Hana Ganin Laifi, wanda Zainab Brigade ta wallafa. In masu sauraro suna biye da mu, mun kwana ne inda muka ji kunnuwana kuma na yarda da cewa na ji na gani akan auren shi duk sabida ina son shi. Idan haka ne, me yasa shi ba zai min adalci ba ya gyara halayen shi? Ko nan gaba mutane sa sabida shaida akan sa. Salma ta taɓa baki. Ai sai hali ya zo dai ake yin abota ɗaya a wani cikin su zai yi wa wani faɗa. Nasir yayi ƙarfin hali domin ya yin magana sabida bai ji daɗin maganar da Salma ta yi faɗa akan Ahmed ba. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗinmu a Hausa 24 Channel, masoya sai kun ji mu. Salma, abokina daban yake, sai ba halin mu ɗaya ba. Duk wajen da kika nemi mutum na ƙwarai to ya kai, don haka ki dinga kyautatawa masa zato. Ahmed shi kuma yana ya ce wa Yasmin, ki ƙara haƙuri Yasmin, insha Allahu zaki ga sauyi a tare da abokina nan ba da daɗewa ba. Kin san duk wanda ya zauna Turai za a sami ɗabi'un shi da mu'amalar shi sun bambanta da namu. Amma mutane ba su cikin haka ba sai sun dinga surutu akan, amma abin da nake so da ke, ki ci gaba da yin addu'a. Don haka ina son muyi amfani da soyayyar da Nasir yake miki sai mu kawo sauyi a cikin rayuwar shi. Haka yasa Yasmin gaba yana lallashin ta, yana kwantar mata da hankali. A haka har sai da ya gamsu da ita da gamsu da duk abin da ya faɗa mata, sannan ya ja Salma gefe kaɗan. Ita ma duk jikinta yayi sanyi da nauyin Ahmed ya rufe ta da ta gano abin da take zato haka ba ne. Yanzu girman shi ya kuma ƙaruwa a cikin idanunta. Lallai duk wata ƙarfafa abota tana zuwa zama a jini, amma baya zama dole sai hali ya zo ɗaya. Sun ɗau lokaci mai tsawo suna hira har Yasmin ta shagala ta manta da cewa Yaya Abdul yana ɗan fita kuma zai iya dawowa yanzu. Da haka ta dubi agogon jikin wayarta lokaci ɗaya jan haka yasa ta ga tayi wa Nasir ƙorafi akan haka, amma duk da haka sai da ya ɗan ɓata rai. Shi fa yanzu yana jin sa ya ƙuna, baya tsoron ƙauri idan yadda yake jin wata sabuwar soyayya tana zazzalar shi ba zai sallamawa kowa ba. Gaskiya ya dace kiyi wani abu akan soyayyar mu. Ina ganin lokaci yayi kema zaki yawaita tawaye domin su samu bambancin so da kike min ya kai can ƙololuwa a zuciyarki. Na san ke faɗa miki na matsu na ganki mun mallaki juna. Idan son samu na ce ace cikin watan nan haka ta faru. Idan haka ne lokaci yayi da zaki zage dantse dafa gaji da zuwa cin layar ku irin wannan jefe-jefen har wani munafukai. Ina ganin gaskiya ya kamata ki rufe idon mu, duk wani abun da zai faru sai dai ya faru. Ina ganin za mu zauna mu zuba ido ana ji mana rai da hannayen ganin juna a wahalar ana wahalar da mu kuma ana wulaƙanta iyayena, sai yawo ake musu da hankali don an ɗaga kawai ana son ki. Wannan maganar da ya faɗa mata duk ƙunci irin ta Yasmin wannan lokaci ta ji haushin nasa, ta ce masa, to kai me kake son cewa na yi tawaye? Wani irin tawaye ban yi ba, amma sun ƙi haƙura su bar mu muyi auren juna. Ni ina ganin da tun sun ƙi aminta mu ci gaba da yin addu'a kawai, haka shine mafita. Wannan maganar da ta faɗa masa ba ta taɓa tsammanin haka zai ta faɗa ba, sai don haka nan ta yi take ya ɓata fuskar sabida bai samu goyon baya ba. Cikin jin haushi ya ce mata, kin san kuwa kuɗin da nake kashewa wajen ba malamai akan su ɗaura bakin mahaifinki ya aminta da maganar auren mu? Har Yaya Abdul bai bar shi ba, domin shi na fahimci yana ta takura kai zai iya kawo mana matsala. Jikin Yasmin yayi sanyi jin abin da ya faɗa, amma da yake ta zarme da yawa akan soyayyar Nasir sai bata samu damar cewa da shi wani abu ba, ya ci gaba da magana. Gobe ma akwai wajen malamin da zan je an bashi labarin sa cewa aikinsa kamar yankan wuƙa ne. Bai kuma bata magana ba sai ya soma ji da baya yana kallon ta. Shi kuma ke tafi gida. Ahmad ya zo ya janye shi suka tafi. Haka suka sallami suka tafi suna ta'annadin abin da zai faru.
Illa haka ne ta faru ya lallaɓa cikin ɗakin mai gida. Tana shiga cikin gida har ta wuce ɗakin sai ta ji maganar shi cikin tsawa har tsinke tana tashi: "A ina kike don ubanki?" Kafin tayi wani yunƙuri har ya yanke mata mari gaba ya cigaba da magana: "Ban hana ki zuwa wajen ɗan iskan nan ba, shashashar banza da bata san inda yake mata ciwo ba. An faɗa miki wannan yaron ba son ki yake yi gaske ba, da faɗa miki wani yaron ba son ki yake da gaske ba, na shaida a faɗa miki yaudarar ki kawai zai yi." Cikin tsananin ɓacin rai tace masa: Ai bashi da dama a ganni mana in har da gaske yake aure nawa zai yi. Maganar da ta faɗa masa ta kuma harzuƙa shi, ya kuma kifa mata mari ta ruga gudu a gigice, sam bata manta da mama ta jin ba'asin za su iya mata taron dangi wajen ganin sun hukunta ta. Cikin gida kawai waje masu aiki ta shiga da gudu, ya bita yana faɗin bambami. Jin haka maganar da yake mata haka yasa duk jama'ar cikin suka fito suna son jin abin da yake faruwa. Nan Abba ya musu magana akan me ya faru, ya soma yi mata bayani. Abba ya ji abin da ya faru bai musu magana ba, ya juya ya koma aiki. Ita kuma mama ta soma yin salati domin bata san lokacin da ta saci jiki ta fita ba. Da ƙyar su Uwale suka lallaɓe su aka ƙyale, ƙarshe sai dai ɗakin ta kwana. Kamar yadda aka san ɗaliba da cuku-cuku idan suka sami admission, kowa yana ƙoƙarin ganin ya cika dokar da jami'a ta saka masa kafin a soma karatu. Amma a wajen Yasmin ba haka abin yake ba, domin ita kam bata san cikin ɗaliban da suka samu admission mai makon haka sai dai kullum ta shiga cikin ɗaki tayi ta kuka abinda mai uwa gindin murhu. Wani lokacin sai tana cikin ɗakin taga an kawo mata tuni an mata wani abunda ake buƙata. Ganin ta san ana matsa mata takan zuwa, wani lokacin kuma sai yayi Abdul ya ɓata yayi ta tafiya take zuwa. Ko da ta ga wankin hula yana neman kai ta dare, ma'ana dai neman ƴan matan tsakiya da babu ruwa, sai ta yanke shawarar zuwa ƙauye domin ta kai iyayen nata ƙara don tabbacin zata samu nasara su kuma goya mata baya. Wata rana Asabar ta samu damar zuwa can abin da yake faruwa ta faɗa musu abin da mutanen karkara da ba su baiwa karatun boko daraja suka goya mata baya akan ƙudurinta. Karatun ta kanta ta rako ta kuma tace lallai sai ya janye batun maganar karatun Yasmin tunda ta samu miji kuma suna son junansu. Don haka karatun boko ba a zuwa da shi lahira, shi kuma aure ibada ne, kuma darajar ƴa mace ɗakin mijinta. Alhaji Abdulhamid bai iya jin magana da Baba Rashid ba, dole ya haƙura da batun karatun Yasmin ya amince da maganar aurenta, amma da sharaɗin sai dai ta sauya Nasir domin bai gamsu da halayensa ba, don haka sai ta kawo musu wani daban ba shi ba. Wannan magana ba ƙaramin ɗaga masa hankali tayi ba, ana wata ga wata kenan, don haka bai tsaya ta shiga ta kama sabon kuka na baƙin cikin halin da ta samu kanta. Wannan shine karo na uku kenan da Nasir ya aiko iyayen shi maganar aure, amma an ƙi amsa kuɗin sa. Wannan shine dalilin da ya kuma ɓata ƙwarin gwiwa akan shi ne yake bushewa ƴar su kunne akan karatu. Halayen shi mara kyau shi ya kawo baya ƙaunar shi a cikin gidan, musamman Yaya Abdul wanda kullum bashi da aikin da ya wuce faɗa abin Nasir. Ita kuma ganin bai kamata su tsangwama wanda ya nuna yana son jinin su ba, tunda wanda yake son naka ai ya gama maka komai. Mama ta same ta cikin ɗaki, irin kallon takaicin da ta lura tana yi mata shi ya sake gaggawa ta share hawayen da suka jikin fuskarta, ta tashi zaune ba tare da ta bari sun haɗa ido da juna ba. Lallai kina da aiki tunda kika zaɓi kuka ya zama abokin rayuwarki. Kin sani idan har akan wannan shashashan yaron kike kuka sai dai hawayen ki ya ƙare, don haka ma za mu zuba miki ido kiyi duk abin da kika ga dama. Wannan karon mu ma ra'ayin mu za mu bi ba naki ba. Ta ɗan yi shiru kaɗan tana mai numfashi sannan ta cigaba da magana. Bana jin za mu zama ƴaƴa ke kuma ki koma kamar ke kika haife mu. Kina ganin ba mu da burin da ya wuce akan ki samu da kiyi karatu, amma kika baƙar labari yanzu muna ji muna gani mahaifinki ya haƙura akan zai miki aure tunda shi kika fi so, amma kuma babu mai aura miki Nasir tunda halayen shi ba su da kyau, sai ki zaɓi wani ba a cikin Waɗanda suke zuwa wajen ki. A nan fa a cikin babu wanda nake so sai Nasir, ni shi nake so. Kina ganin ya aiko iyayen shi amma ƙiri-ƙiri aka ƙi amsar su bata ƙarasa mahaifi ta katse ta. Ke tafi can mara kunya banza, har ina magana kina nuna min nima miki abin da ya dace, ke kuma kina maida min magana. To ki buɗe kunnen ki ki ji maganar da zan faɗa miki, tunda har yanzu ke yarinya ce baki san komai ba na rayuwa, haka kuma baki da sanin akan abin da ya tafka maza. Ki daina ganin wannan nacin da yake miki kamar zai haɗiye ki. Idan ya aure ki haka zaki cigaba da miki. Ki daina tunanin soyayyar da yake nuna miki da zata ɗore har iyakacin zaman ki. Ki daina zaton wannan kalaman da yake miki yana ruɗar ki kina bijirewa karatun ki alheri ne. To wallahi ki sani duk wannan hana karatun ba gata yayi miki ba, rayuwar ki ya so ruguzawa. Sam bana jin yana son ci gaban rayuwar ki. Akai sallama aka shigo, suka kai kallo zuwa ga aikin ƙofa. Abdul ne ya shigo ya kalli mahaifinsa ya sa ko ba a faɗa masa ba ta kan abin da suka magana akai, domin dai tatsuniyar gizo bata wuce ta ƙoƙi. Wai mama har yanzu bata haƙura da wannan ɗan iskan yaron ba? Ya sa mata baki cikin maganar ciki gaban. Ni ina ganin ku rabu da ita kawai, tunda mun hana ta fita kuma mun amshe wayoyinta, sai muga ta wayar da za su haɗu da juna. Har ya kuma kora mata kunne. Waɗannan kalaman da ya faɗa hakan Nasir ba ƙaramin ƙona mata zuciya suka yi ba, ba ji tayi kamar ta mishi ya soke ta, sabida idan wani kalmar ta fahimci akan Nasir gwanda ka dake ta har ta fasa mata jiki. Mama tayi magana a hankali, ba kowane lokaci aka tursasa mutum da lokacin nasiha aka masa, kuma da haka tunanin an mashi wayar ta kana jin basa magana ta ɓoye. Idan ka ɗauki wannan zaka samu shima har yanzu bai daina zarya ƙofar gidan nan ba, kusan kullum sai ya zo, sai kace tsohon maye. Ina jin su suna waya da shi kusan kowane lokaci. Zaka same ta tana ɗaki a zaune, na san ba zaman banza take ba, akwai abin da take aikatawa. Cikin tsananin mamaki ya doka mata harara, sannan ya daka mata tsawa ya ce mata, "Shashashar banza wacce bata san wajen da yake mata ciwo ba." Ya miƙa mata hannu. "Bani wayar da kike ɓoyewa." Tayi kamar bata ji, tsaya tana nuƙe-nuƙe kamar bazata bashi ba. Ganin abin da take masa yayi kanta cikin fushi, ta san idan ya ƙara dukanta zai, haka yasa cikin sauri ta miƙa masa wayar. Ya kalle cikin takaici ya ce mata, "Wayewar banza, idan ma baki sani ba yanzu ki sani, Nasir taƙadarin ɗan bariki ne tun kafin rasuwar mahaifinsa. Ki daina ganin duk wani kyawun nasiha, to kan ɗan maciji ne da shi, gashi ba wani karatun boko yayi ba, shi yasa bai san darajar karatun naki ba, har yakan hure miki kunne akan ki guji karatun boko. Babu abin da babu shi ba bai masa ba na gata akan yayi karatu, amma sam ya ƙi. Ai yanzu alhalin da ake ciki babu wani nasihi da yake ji daɗin zama da shi, hatta kuwa mahaifiyarsa ita dai bata masa magana, sam zumbura baki take yi. Ita abin da yake bata mamaki kuwa a cikin gidansu idan bata tashi yayi mata faɗa ba zai mata akan komai ba sai akan karatu. Wai ta ƙi yin karatu, sai kace wannan karatun na neman wani abun da ya shafi lahira ne. Mama ta yatsuna fuska tace mata, "Wai ba magana wannan ba, kana jin duk wannan haukan da yake akan sai ya aure ta, uwarshi bata son, wai wata ƴar Amin take son ya aura. Kaga idan aka yi abun ma akwai matsala, kafin ba zai ji daɗin zama da shi ba." Ya ɓata rai. Banda abin mama, ta ina za mu ɗauki ƴar mu mu bawa wannan ɗan iskan yaron wanda bai san wajen da yake masa ciwo ba? Na faɗa miki idan akan rashi baya ganin darajar sa, yaya wata baya jin ya gaishe ta ba. Bashi da wani aikin da ya wuce ɗaukar ƙadangurin bariki gindi, yana cikin gida na alfarma, amma kullum bashi da aikin sai tara ƴan iska gidan saboda rashin mafaɗi. A duk abin da yanzu muka faɗa ta bayan kunnen ki yake shiga kuma ta nan yake fita. Bana jin ƙuruciya zan ta fahimci illar auren Nasir a yanzu, sai dai nan gaba. Ya faɗa ɓata rai kaɗan cikin nuna damuwa ya ce mata, "Ni abin da yake ƙara ban haushi, wai shegen yaron nan bai ƙauyen yake zuwa wajen su Inna yana musu daɗin baki." Mama tace, "Ai ita ta nuna masa hanya, ba kaga can ta Buɗe ta kai ƙarar mu, shi kuma baya cewa son ta ya kama can yake zuwa ya kuma kafa yayi shiru kaɗan. Amma kuma wai Abba wace shawara ya yanke akan wannan ƴar banzar yarinyar mai taurin kan tsiya? Shi cewa yayi tunda ta dage akan aure ta so to ta kawo miji ba Nasir ba, tunda yayi bincike akan shi yaga halin bashi da kyau kuma tari ɗan iska ne, don haka shi ba zai bashi auren ƴarsa ba. Ya dube ta sannan yayi magana. Shi idan ba abin da me zai hana ta zaɓi Anas? Gashi ɗan uwanta kuma an san asalinsa, yaro ne mai mutunci, amma duk da haka lokacin da ya zo wajen ta bata da wani aiki sai wulaƙanta shi, duk akan wannan yaron nasa. Haka idan Nasir tayi wa wani yaron Mustapha cikin kashi ta faɗa masa abin da ta ga dama, alhalin ta san tana sane cewa baban shi aminin babanmu ne. Yasmina tana jin su, amma haka bai sa ta sake musu baki maganar da suka yi ba, ita dai tana ji baki tayi shiru. Da suka gaji da magana mata cari suka fita suka bar ta a cikin ɗakin. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku saurari ku dakace mu a shiri na gaba. Ku ci gaba subscribing ɗinmu a Hausa 24 Channel domin nishaɗantar da ku a koda yaushe.